Mayan fim Ilu, mayan fim
Ka kamo mana
Ruhin jiki.
yawwa, alhamdulillah, saboda akwai jarumata a cikinsa.
Jarumarka.
Yi mana, bari ka ga yanzu za ta zo, yanzu za ta zo.
Awa.
Bari ka ga, bari ka ga. Ka ganta? Ka ganta? Ka ganta? Wannan ina yin ta wallahi sosai saboda ta iya acting.
Ina ganta. To ni kuma bari in yo gaba in nuna muku waye jarumi na.
To, tafi a hankali.
Jarumi na. Yauwa.
A'a.
Ka san waye wannan?
Eh, ina ganin sa a fina-finai dai, amma ban san sunan shi ba.
Ke kin san waye?
Ni ban san shi ba.
Jarumi Samir.
Sunansa kenan?
Eh, jarumi Samir shine jarumi na. Ai mafarki na mafarkinsa, ina son in na shiga harkar fim in gan shi. Ya iya acting saboda yana yi da jiki.
Wai kana nufin za ka shiga harkar fim?
Kai, habba.
To da me za ka shiga?
Da me ake shiga?
Da kuɗi.
Ha, wurin turi. Kuna ka ce,
Ai da kuɗi ake shiga. Da kuɗi ake shiga fim. Kai da ban taɓa ganin 5,000 lafiyayya a hannunka ba, ka ce za ka shiga fim.
ai da kake ganin ana maganar 'yan fim, ai ana farawa da step drama, wasu kuma suna farawa da solo, wasu kuma da mamin.
Kamar wanda ake gidan zu kenan.
Eh, a haka suke shiga fim ai. Ni ma zan iya zama ɗan fim, kai ma za ka iya zama ɗan fim, kai ma za ki iya zama 'yar fim.
Ka.
Menene kawai abin da ake so? Kyakkyawar manufa, kyakkyawar niyya. In ka shiga wannan harka, da wace manufa ka shiga, da wace niyya.
Gaskiya ne.
Kuma majority, kai barin ba ku labari, akwai wacce ta shiga fim, babansu baya so, uwar kuma tana so. Uban ya ce ba za ta yi fim ba, uwar ta ce sai an yi fim. Uban ya yi haka da hannu ya nuna uwa ya ce ba za ta yi fim ba yarinyar nan. Uban ya nuna wa uwar hannu ya haka ya ce in dai ni na haifi yarinyar nan ba za ta yi fim ba. Uwar kuma ta ce ni kuma wallahi sai ta yi fim. To rayuwa kenan. To yanzu ta zama cikakkiyar yar fim kuma ta yi suna, ƙwararriyar yar fim ce. Kuna ji na?
Muna jin ka.
Ba zan gaya muku sunan wannan jarumar ba, saboda dole gyaɗa ta yi mai idan ta ji murza ta sha matsa sai ta fitar da mai don kanta.
Gaskiya ne.
Eh, to yanzu maganar da nake gaya muku ta zama jaruma, kuma ba a daɗe ba sai gashi yanzu ita take riƙe da gidan. A yi shuwa wallahi ita take riƙe da gidan yanzu. Amma can uban ya ce a'a, tun baya cin kuɗin yan fim yanzu karɓewa ike. Eh, a kwanan nan ma sun siyi gida a fan shekara, ko a Shagaru Kwatas ne ko a Rijiyar Zaki ne, an yi wa gidan fenti. Ana nan yanzu uban ana in an gan shi ana sanya alheri yana amin. Amma da ta yake wallahi yata da za ta yi fim ba, in ta yi fim Allah ya tsine mata. Kuma gahi nan ma yanzu tana fim ɗin.
Lalle fa.
Kaga ya zama tsinannen uba ɗan banza.
Gaskiya. To wai yanzu ya za a yi? Yanzu kamar da kake cewa za mu haɗa gidan mu kama kango mai waye, kamar yadda ake a sabon garin nan, irin kamar na gidan zu ɗin nan haka?
Bari in gaya muku wani abu. Ita rayuwa da kuke ganinta, ko me mutum zai iya zama. Allah, ai in kuka kula su kansu su ma ai koya suka yi.
Ga
Mu ma za mu iya koya mu zama akta wannan.
ya tattara
To ta yaya?
Eh,
ya tattara sama baya jin magana.
za a samu kuɗi a wajenka?
To kuɗin da za mu shiga fim?
Kawai da in za a samu kuɗi a wajenka zan gaya ma me za a yi.
A gaskiya ni ba ni da kuɗi wallahi.
Ke akwai wata mafita da za a samu kuɗi a wajenki?
Akwai kuɗin adashin babata, zan je in sato bankin in kawo maka.
To, kai kuma gidanku ku ne dai a ƙasa a rayuwa, duk abin da aka tashi na kuɗi gidanku ba sa iya taɓuka wani abu. Ni ina mamaki wallahi.
Gaskiya mu ba mu da kuɗi a ƙasa da ni in ga 2,000 2,000 ma.
To ga wata shawara, ga wata shawara. Kun san dai mahaifina a cikin garin nan liman ne.
Gaskiya ne.
Haka ne, mun sani.
Kun san ana ba da kuɗi na a sai tukunya in an yi mutuwa a masallaci.
Eh, a ƙwarai kuwa ana bayarwa sosai ma.
Gudunmawar mutane.
Eh,
Kun san ana kai masa kuɗi na gyaran masallaci.
eh, ƙwarai kuwa.
Kun san ana ɗan tara irin abubuwa na rayuwa.
Sosai ma kuwa, koran nan kamsila da ya zo ba gidanku aka ce an kai wannan 15,000 ɗin ba?
To yanzu abin da za mu da ku shine zan yi iya ƙoƙari na wannan kuɗi in je in ɗauko su, amma rance ne.
Zai yarda ya ba mu rance?
Kai, ɗebo su kawai zan yi.
Yau kawai shi ne.
Idan na ɗebo su, yau, idan na ɗebo wannan kuɗin, za mu je mu siyo kaya irin na DJ.
Kamar yadda za ta ɗauko ita kai ma sai ka ɗauko su.
In ana biki a unguwa mu fara da wannan.
Kayan DJ manya-manyan fasifikun nan fa.
Eh, ko suna, eh. Eh, da su za mu fara.
Akwai fa kuɗi fa da yawa fa.
Daga nan kuma sai mu shiga inda mu dan samu dan kango a unguwa haka can gefen gari, sai mu buɗe a rinka shiga ana dan gwaggwadawa, ana dan yin abubuwa, ana dan ba mu kuɗi mu tara.
Wai irin kamar yadda ake yi kamar a irin sabon gari, irin gidan su ba su wane ne ake ce musu?
Idda dai kake ji a rediyo in za a yi wasan sallah a ce gidan zoo.
Eh, kamar gidan su, yawwa, eh.
Exactly, exactly. To kuna ji na?
Lallai fa.
Eh, muna jin ka.
Abin da za a yi, ai ba ku san wani abu ba. Bayan ka ji ana magana ana saki-saki to ba a ga wutar ba. Ai barin gaya muku, in ka ji ana saki-saki to wallahi wutar ba ta kama ba. Sai gashi yanzu yarinyar nan ta zama ƙwararriyar 'yar banza, ana magana ana haka. Allah! Wai mu so nawa muna reno ne a garin nan, akwai wa'anda na rena. Allah yana gaya ma, in an magana sai ka ji ana wallahi ba ta fim ba, ai fim kaza kaza. Kuma kawai sai ga yanzu kuma an dawo. Don haka sai na shiga fim, ko ana so ko ba a so sai na shiga fim. Ai ana samu.
Gaskiya ne.
Eh, yanzu ana wata magana, ana wata magana, ana waye waye waye.
Allah ya taimake mu.
Yanzu gashi nan ta zama yar fim, sai abu ake yar banza.
Ilu mayan fim, ilu mayan fim, ilu mayan fim.
Salamu alaikum. Kuɗi na kana lissafa.
Na?
Kuɗi na ga kana lissafa. Ana ka ɗauko min kuɗi.
Baya jin magana Ilu mayan fim.
Ballo. Ban nace. Kuɗin mutanen da suke bani saboda gyara makabartu da siyan likafani idan ɗan ya mutu ko matarsa ta mutu ko ƙanwarsa ta mutu. A je a yi musu sutura, shi ne ka zo za ka sace ka haɗa ni rigima da mutane.
La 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 la.
Ilu mayan fim, ilu mayan fim, ilu mayan fim.
Salamu alaikum. Kuɗi na kana lissafa.
Na?
Kuɗi na ga kana lissafa. Ana ka ɗauko min kuɗi.
Baya jin magana Ilu mayan fim.
Ballo. Ban nace. Kuɗin mutanen da suke bani saboda gyara makabartu da siyan likafani idan ɗan ya mutu ko matarsa ta mutu ko ƙanwarsa ta mutu. A je a yi musu sutura, shi ne ka zo za ka sace ka haɗa ni rigima da mutane.
La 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 la.
Ilu mayan fim. Ga Ilu mayan ya tattara 'yan mata, ya tattara samari.
Subhanallah, subhanallah. Ya dai? Sannu. Lafiya me ke damun ka? Sannu.
Ciki ne.
Cinka nake ciwo? Subhanallah, ga su ko babu kanwa a gidan nan. Jiya na dan wake da shi gaba ɗaya.
Mom. Wayo.
Baya jin magana
Wayo.
lallai ya ɗaukaka
Wayo.
Sannu, sannu, waran nemo kanwa.
Wayo.
Baya jin magana Ilu me taso fitina lallai ya ɗaukaka shine burin Ilu ɗan fim.
Wadda. Gaja.
Cikin ne har yanzu? Ba a samu kofi in jiƙa ma.
Wayo. Gwaja.
Sannu, bari in samu kanwa.
Gwaja.
Baya jin magana Ilu me taso fitina lallai ya ɗaukaka shine burin Ilu ɗan fim.
Gwaja. Gwaja.
Ban ga kofunan ba ma, bari in duba.
Gwaja.
Samir. Na'am, darakta.
Dalilin da yasa na kirawo ka shine ina so in yi maka albishir da cewar wannan fim ɗin da zan yi sabon nan, kai ne za ka fito jarumin cikin fim ɗin.
Alhamdulillah.
So wannan dalili ya sa na kirawo ka domin in damƙa maka script ɗinka a hannunka.
Na gode, darakta.
Ah no, ka riƙe shi ka ajiye, in ka je gida sai ka duba a nutse. Ina so ka yi masa duba ta nutsuwa ta kuma fahimta, domin wannan karan batta za a yi. Zan haɗa ka ne da wannan shahararriyar jarumar da ka sani, Jamila Umar Nagudu. Da ita za ku yi karo a cikin wannan fim ɗin. To lallai sai ka dage gaskiya sosai wajen ƙoƙartawa a wajen yin acting da kuma abubuwa da suka kamata domin ƙwatar kai.